A yau al'amari ya taɓarɓare, al'ummar ta koma da baya da baya. Duk abin da aka ɗora al'umma a kai yau sun warware shi. Kowa a cikin mu shaida ne yau, halaye sun lalace, ɗabi'u sun lalace. Me kake so na shaida da ya wuce abin da muke gani a social media? Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah ta'ala shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Shine ubangijin na farko da na ƙarshe, shine wanda sama da ƙasa suke tsaye akan ƙudurarsa. Ya aiko manzanni don su zama hujja akan bayi, rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatan ba'da ar-rusul. Manzanni sun zo don kada a gobe kiyama mutane su ba da hanzari ga Allah bayan an rigaya an aiko musu manzanni. Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci da shari'a. Shine albashirun nadhir, mai bishara ga wanda ya bi Allah cewa zai samu rayuwa mai kyau a duniya kuma zai samu tsira a lahira, mai gargaɗi ga wanda ya saba wa tafarkin Allah cewa wallahi ko a duniya ba zai samu rabauta ba, haka nan a lahira zai kasance cikin tababbu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar wannan al'umma akan tafarki mai haske, daranta daidai yake da yininta wajen haske, babu wanda yake karkata ga barin wannan hanya sai tababbe sai halakakke. Sai rada mun ci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa tsarkaka da sahabbansa mutanen kirki bayan Allah masu girma da waɗanda suka bi hanyar su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka wasiya da Allah imana na farko da na ƙarshe shine takawa. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haka Allah ya ce, hakika mun yi wasiya ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku da ma ku wani al'umma da wasiyar cewa ku yi tsoron Allah. Takawa wannan ne tafarki kadai da mutum zai samu tsira duniya da lahira. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ya ku wanda suka yi imani, in kuka yi takawa Allah zai sanya muku furqan, zai sanya muku rarrabewa, zai haskaka muku ku gane daidai da kuskure, zai haskaka muku ku gane abin da yake ya dace da wanda bai dace ba. Yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan zai kankare muku zanubanku, wa yaghfir lakum, sannan ya gafarta muku, wallahu dhul fadlil azim. Saboda Allah mai falala ne mai girma. Ƴan uwa musulmi, wani al'amari da muke gani a yanzu da muke rayuwa mu wannan al'umma ta yau a ƙasar mu nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya da kuma ƙasashen musulmi da dama, shine wani al'amari mai tada hankali, shine wani abin da yake mummuna wanda duk mai hankali ya kamata hankalinsa ya tashi akan wannan al'amari. Ya kamata a ce mutane masu hankali sun fara tunani domin magance wannan matsala mai girma. Wannan matsala kuwa shine intishar al-fawda al-akhlaqiyya, lalacewar ɗabi'u kyawawa, lalacewar halaye nagari tsakanin manya da ƙanana, ta yadda da yawa daga cikin mutane a yau ɗabi'unsu sun lalace, sun bar ɗabi'a ta musulunci da Allah ya ko annabi da ita sallallahu alaihi wasallama. Ɗabi'un mutane sun karkata ga barin hanya ta alƙur'ani da Allah ya ɗora mu a kai, sun karkata ga barin hanya ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya aiko shi da shari'a. Allah ya aiko shi da halaye mafiya kyau, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka Allah ya ce. Allah ya aiko annabi da mafi kyawun ɗabi'u don ya koya mana. Amma wannan al'umma ta mu ta yau suna karkacewa ga barin waɗannan halaye kyawawa da musulunci ya ɗora mu akai. Wannan abu ne na tashin hankali matuƙa. Dalili kuwa saboda kyawawan ɗabi'u su ne alama ta kyakkyawar al'umma. Kyawawan ɗabi'u su ne alama ta ci gaban al'umma, shi ne ma'auni na ci gaban al'umma ko lalacewarsu. Addinin musulunci kai da dukkan wani ma addini da Allah ya saukar ya kira al'ummarsa zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Dukkan mutanen kirki masu kira masu da'awa a dukkan zamuna suna kiran mutane zuwa ga ɗabi'antuwa da ɗabi'u mafiya kyawu. Makarimul akhlaq su ne asasul hadara, su ne ginshiƙi na civilization na kowace al'umma. Ba al'ummar take ci gaba, ba al'ummar take samun ɗaukaka sai idan halayenta sun zamo kyawawa, sai idan halayenta sun zamo masu kyau. Dukkan al'ummar da halayen al'ummar ta suka lalace, to al'ummar ta lalace. Shi yasa ma Allah ta'ala Daga cikin abin da ya goranta mana wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine cewa ya aiko mana da annabi da manzo wanda yake gyara mana ɗabi'u da halayenmu. Allah ya faɗa a cikin aya ta Ali Imran, laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah yayi baiwa yayi kyauta ga mu'minai, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, domin Allah ya aiko musu da manzo daga cikin kawunansu. Yatlu alaihim ayatihi, yana karantar da su ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake halayensu, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana koyar da su alqur'ani da sunna da hikima. Wa in kanu min qablu, duk da cewa su waɗannan mutane a can baya, min qablu, kafin zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, lafi dalalin mubin, suna kan bata wacce take mabayyaniya. Wannan aya ta gaya mana abin da Allah ya aiko manzon Allah da shi, shine almaham ko muhimmatun nubuwa war risala, nauyin da Allah ya dora manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aiko shi ga wannan al'umma shine yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim. Allah ya gaya mana cewa ya aiko mana wannan manzo wanda kowa ya san tarihinsa, kowa ya san asalinsa, inda ya tashi a garin Makka. Allah ya aiko shi da wannan addini wanda yake ɗauke da Alƙur'ani da sunna, yu'allimuhum alkitaba wal hikma, sai ya ce wa yuzakkihim. Wannan aya makamanciyar wannan ita ce aya ta suratul Juma'a, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Allah ya aiko manzo ya koyar da wannan al'umma alqur'ani, ya koyar da su sunna, ya tsarkake halayensu. Amma da baya ba akan irin waɗannan halaye kyawawa suke ba. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, a baya suna kan bata mabayyaniya. Wannan aya da Allah yake mana bayanin wannan kyauta da baiwa da yau ga wannan al'umma, idan mun duba tarihi za mu ga cewa faɗin Allah ta'ala wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, ya Laraba suke kafin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya duniyar take baki ɗaya, ya duniyar take tana kan bata, mutane suna kan shirka, suna sun riki wani Allah shine abin bauta, mutane suna kan barna ta yaduwar khurafat, tsubbace tsubbace, tsafe tsafe, ba wanda yake da wani hadafi a rayuwa ko wata manufa, suna rayuwa akan jahilci, kowa yana abin da ya ga dama. Mutane sun ginu akan kabilanci da zalunci da munanan ɗabi'u. Har manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama kafin aiko sa cewa inna Allaha nazara ila ahli al-ardi, Allah ya kalli mutanen da ke bayan ƙasa, fama qatahum, sai Allah ya kyamace su saboda munanan halayen da suke aikatawa, saboda munanan ayyukansu. Fama qatahum, sai ce illa baqaya min ahli al-kitab, sai kaɗan daga cikin ahlul kitab wanda suke kan tauhidi da halaye nagari. Mutane suna kan halaye marasa kyau, sai Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hasken musulunci ya fitar da mutane daga duhu na jahiliya, daga duhu na shirka zuwa hasken tauhidi, daga duhu na munanan halaye zuwa ga haske na kyawawan halaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwa cikin wannan al'umma shekara 23, yana tarbiyar al'umman nan, yana koya mata tsayawa akan tauhidi, riƙe Allah shi kadai, kar a haɗa shi da wani. Yana koya wannan al'umma kyawawan halaye, bautar Allah, ɗabi'u masu kyau, har al'umman nan Allah ya yi mata shaida da cewa al'umman nan ta inganta, ta yi kyau. Domin Allah ya saukar da aya, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ka duba da kafin zuwan manzon Allah yadda Allah ya siffanta mutane, wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Amma daga baya kafin manzon Allah ya koma ga Allah, sai da aka yi wannan al'umma shaida da me? Kuntum khaira umma, kuka zama mafificiyar al'umma, ukhrijat linnas. Dan me? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Sifofi kyawawa, umarni da kyakkyawa, hana mummuna, imani da Allah. Allah ya wannan al'umma shaida kafin manzon Allah ya koma ga Allah cewa ta zama khairu umma, mafificiyar al'umma mai daraja, wanda Allah ya ɗaukaka darajarta akan dukkan al'ummomi.
Allah ta'ala ya yabi wannan al'umma akan wannan ayyuka na umarni da kyakkyawa da hana mummuna. Al'umman nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan shekaru kaɗan sai da ta karya manya-manyan dauloli na duniya a wancan zamani. Daular Kisra ta Farisa. Da a duniya a zamanin manzon Allah ko kafin zuwansa da zamanin da yake ya kira mutane zuwa ga musulunci, a duniya daula biyu ce mai ƙarfi. Kamar yanzu yadda muke cewa Amerika da Rasha, to a wancan lokacin Farisa su ne mutanen wannan Iran ɗin masu bautar wuta. Sai kuma Rum, mutanen Rumawa masu bautar salibi, su ne Kiristoci, su ne suke da ƙarfi a duniya. Amma a ɗan shekaru kaɗan Allah ya ba wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu nasara ta karya su baki ɗaya, ta zamo tana sama da dukkan wata al'umma a duniya. ‘Yan uwana, wannan aiki da manzon Allah ya yi, ya bar wannan al'umma akan wannan tafarki mai haske, akan shiriya bayyananna. A yau al'amari ya taɓarɓare, al'ummar ta koma da baya da baya. Duk abin da aka ɗora al'umma akai yau sun warware shi, ko kuma sun warware mafi yawa daga ciki. Dalili, a yau ɗin nan da nake magana, babu wani anan mai hankali a cikinmu wanda bai san yaɗuwar sihiri da tsubbace-tsubbace a cikin al'umma ba. Duk wanda yake nan, in an tambaye sa a unguwarsa, in an tambaye shi gidan wani boka ko ɗan tsubbu, insha Allah zai nuna maka. Saboda yaɗuwar tsubbu da bokanci da shirka a cikin mutane, tsaface-tsaface. Ba ma maganan masu neman mulki da siyasa, 'yan kasuwa, mutane haka kawai mutum zai je ya yi tsafi don biyan wata bukata da yake ganin ta hanya yake nema. Yaɗuwar munanan ɗabi'u, kowa a cikin mu shaida ne yau, halaye sun lalace, ɗabi'u sun lalace. Me kake so na shaida da ya wuce abin da muke gani a social media? Zinace-zinace ya yaɗu a cikin mutane. Tsiraici da mata suna tafiya babu lullubi ya yaɗu a cikin mutane. Aikin mutanen Annabi Lut, barnar da suka yi Allah ya halakar da wani al'umma, ya yaɗu a cikin mutane. Yaɗuwar kayan maye, giya da kayan maye iri-iri, zubar da jini na bayan Allah abriya wanda ba su je ba su gani ba. Dan an kashe mutum yau a Najeriya ba wani abu bane, musamman a ƙasashen musulmi. Yaudara da ha'inci, cin dukiyar mutane ta hanyar dabara da algus da batil. Yau mutane hanya ta yaudara da cin dukiyar mutane abu ne wanda yake ya yaɗu, ba yi da adadi. Cin mutunci da shiga mutuncin mutane ba a ɗauke shi a bakin komai ba. A yau da muke magana shine ake biyan wasu mutane kuɗi don su je su ci mutuncin wani sai a biya su. Ma'ana har ya zama sana'a cin mutunci, yin ƙarya da ƙage, hasada tsakaninmu, haddis wala haraj, wannan ba sai na gaya maka ba, kowa ya sani. Rashin tausayi tsakaninmu, rashin wato kyautata makotaka, kai abubuwan ana ambatawa munanan ɗabi'u da suka yaɗu a cikin mutane, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana da nake faɗa, kowa a cikin ku shaida ne cewa tarbiya ta lalace, amma ba ta yara ƙanana ba fa, mutane masu furfura sun lalace. Mun ga abin da ya faru a lokacin zanga-zanga a wancan satin, yadda aka dinga ɗiba dukiyar bayin Allah a matsayin wai haka kawai, da hana mutane zaman lafiya, da nufin cewa wai ana neman yanci, sai ya juye kuma ya zama wani abin daban. Allah ya yi mana hikima a cikin wannan abin, ya ƙara fito mana da halayenmu mu kanmu, cewa to ga irin mutanen ku da kuke zagin shugabanni, ga irin ku yadda kuke. Yanzu kai har kana da bakin zagin shugaba, kai ma azzalimi mai fasa shagon mutane kana ɗiban kaya, mai kwace, mai ƙage, mai ƙarya. To Allah yana da hikima cikin al'amuransa. Wataƙila wannan abin asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum ne gare mu. Ba mu so abin da ya faru ba, amma ya zama wa'azi gare mu cewa lalacewar tamu ta kai irin wannan yanayi haka. An ce an gama zanga-zanga, ranar farko da aka buɗe kasuwa farashi ya ninninka, babu dalili. Dan a nuna muku cewa maƙiyanku ba daga nesa suke ba, wanda ba sa tausayin ku shine ku kanku ne ba ku tausayin kanku. Wa ya ƙara farashi?
Shugaban ƙasa ne ko gwamna? 'Yan kasuwa. A wani dalili suka ƙara farashi? Kuma ba ƙari ɗan ƙanƙani ba, ninkin ba ninki. A yau da muke magana muna cikin fargaba, ba ka iya sayan biyan buƙatar gidanka. A'a, tabbas shugabanni suna da matsala. Tabbas shugabanni suna da matsala, ba mutanen kirki ba ne a zahirin abin da muke gani. Suna da ƙarancin tausayi na al'ummarsu. Amma mu ma muna da matsala. Halayenmu ba su da kyau, ɗabi'unmu ba masu kyau ba ne. Allah ya nuna mana halayenmu da kanmu. Muna taimaka maƙotanmu, muna jin tausayin junanmu, bare kuma Allah ya sa shugabannin su tausayin mu. To wannan ɗabi'u kyawawa na addininmu mun yi watsi da su, mun koma wasu halaye marasa kyau. Dan Allah ina tambaya, ana cewa wai ga zuga wasu matasa mutum 100, 200, 300, 500, ana tsoro, ana gudu, ana rufe gidaje. Ƴaƴan waye dan Allah? Daga wace ƙasa aka mana su? Ba ƴan cikinmu ba ne? Ba ƴaƴan wasu daga cikinmu ba ne? Ba mu san su ba? Ƴaƴanmu ne mana, mun san gidajensu, mun san unguwanninsu, amma ba mu iya maganinsu ba, ba mu iya danne su ba, saboda ai tarbiyya ce ta lalace baki ɗaya. Ba laifin yaran ba ne kaɗai ba, iyayensu ina suke, maƙotansu ina suke? Waye gaya maka tarbiyya ta uba ce kaɗai a cikin gida ko ta uwa ce? To uwar da uban da suke ɗiban mace da hijabi tana ɗaukan kujera, wai ganima, mace da hijabi tana ɗaukan abin nan ɗin Coca-Cola, wace uwar za ta ci da lemu? Yunwa ake sha da lemu a ƙoshi, tana sata. Wannan uwar ce kake so ta haifa maka ɗan da zai maka tarbiyya? Ai wayannan 'ya'yan za a haifa, so ba abin mamaki ba ne. Wayannan iyayen su suka haifi wayannan 'ya'yan. Waɗannan iyayen su suka haifi waɗannan 'ya'yan da suka hana mu zaman lafiya. Waye haifi 'ya'yan? Mu muka haife su mana. Ba mu san iyayensu ba, ba mu san gidajensu ba, ba mu san daga ina suke ba, duk mun sani. Ya kamata mu gamsu addini ne muka juya wa baya. Tarbiyya ce ta addinin muka aje, wanda Allah ya ce wa manzon Allah yu'allim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Taskiya din muka rasa, ba mu tsarkake kawunan mu ba da tsarki na addinin mu da tarbiyya mai kyau. Halayen mu ne suka janyo mana wannan. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Duk masifar ta same mu muka janyo kanmu. Allah ne ya faɗi wannan. Wa ya'fu an kathir. Allah ma yana afuwa game da abubuwa da yawa. Wallahi da halin mu ne, wallahi da ba mu rayu a bayan ƙasar nan. Allah ya gaya mana wannan. Abin da muke buƙata mu koma wa Alqur'ani da koro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu koma addinin mu da gaske, sai Allah ya gyara mana. Yan uwana, islahun nafs, gyara kai shine mataki na farko. Kowa a cikin mu ya gyara halinsa, kowa a cikin mu ya gyara ɗabi'unsa da halayensa, ya zamo yana daidai da abin da Alkur'ani ya koya mana, daidai da abin da manzon Allah aka ce mu koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haka Allah ya ce, abin koyi gare mu shine manzon Allah. Mu duba rayuwa annabi mana sallallahu alaihi wasallama, wa ya fi daraja fiye da shi cikin dukkan ɗan adam? Kai ba ɗan adam cikin halittun Allah, akwai wanda ya fi annabi daraja? Babu. Amma an ce akan yi wata 3 a gidansa bai ɗora tukunya ba. Wani hadisi kuka je yana kokawa, Allah dan me ka bar ni haka? Hikima ce ta Ubangiji. Allah yana raba arzikinsa ga wanda ya so daidai abin da ya ga dama. Amma abin da Allah yake so, ka yi abin da yake na kirki sai yi maka sakayya da abin da yake na me? Na kirki. Ai Allah ya faɗa a cikin suratul Jin, wa allahu istaqamu ala tariqati la askainahum ma'an ghadaka. Da mutane za su tsaya akan hanya, ala tariqa, akan hanyar Allah, da sai Allah ya shayar da su ruwa, da sai Allah ya ba su arzikin daga sama da ƙasa. Matsalar taku ce ba ku tsaya akan hanyar Allah ba. Wannan talaucin mu muka jawo kanmu, halayenmu marasa kyau, mun ƙyale addini, ha'inci yayi yawa a cikinmu, saɓon Allah yayi yawa a cikinmu, halaye marasa kyau. To mu koma ga tarbiyya ta addininmu, mu koma ga gyara kawunanmu, kowa ya gyara kansa. Mun yadda sama tana da matsala, ba saɓani a tsakaninmu. Shugabanninmu ba mutanen kirki ba ne, mafiya yawa daga cikinsu, ba duba wannan ba ma saɓani, amma mu ƙyale mu kalli ƙasa tukuna, mu kuma ya muke to mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu zama mutanen kirki. Kowa a cikinmu yawa Allah alƙawari, zan gyara kaina, zan gyara iyalaina, zan gyara ‘ya'yana, zan gyara gidana. Daga nan kuma sai mu fara, in mun gyara kawunanmu, unguwarmu ta yi kyau, Gidajenmu, in unguwarmu ta yi kyau, garinmu zai yi kyau, ƙasarmu za ta yi kyau. Haka abin yake naso. Da yawa suna haihuwar 'ya'ya ba ruwansu da 'ya'yan, suna titi 'ya'yan. Laifin waye? Nauyin da Allah ya ɗora mutum ya ƙyale. Duk da cewa wani ne ya haifa, amma mu ya haifa wa ai, tunda matsalar in ta taso wa yake shiga matsalar? Mu muke shiga. Shi ya haifa, amma wa ya haifawa? In alheri mu za mu gani, in sharri ma. To kenan mun yadda yana da matsala, amma mu ma mu ɗauki matakin gyara kawunanmu. Yaran da suke cikin mu unguwanni, in akwai yadda za mu sama musu sana'a, mu taimaka musu. In akwai yadda za mu ja su mu gyara halayensu, makarantu ne. Wallahi malam, gwanda ka biya kuɗin makarantar shi wannan da kake ne ya haifa maka ɗa, dan me ya haifa? Kai haƙuri, ya riga ya haifa, ya za ka yi da shi? Ya je ya yi makaranta alƙalli a rage maka wannan masifar. In ko ka ƙyale shi kana kai kawo a cikin unguwa, kana ganin dabar su suna zaune suna shaye-shaye, ba ruwanka, kace ai ba ɗana a cikin su, ɗanka ya tafi makaranta, kana zuwa kasuwa, to gobe ba za ka ci arzikin ba, sai ya kashe maka ɗan naka, sai ya farma gidanka, ya hana ka zaman lafiya. Dole mu haɗa kai baki ɗayan mu domin mu tsamar da wannan al'umma daga cikin wannan masifa da muke ciki. Halayenmu sun lalace, ɗabi'unmu sun lalace. Dole mu gyara halayenmu, ɗaiɗaikunmu, sannan bai ɗaya kuma sai Allah ya gyara mana. Wannan shugabannin, wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, in mun ɗaga hannu muka ce ya Allah tafi da su, wallahi Allah zai tafi da su, amma da sharaɗi sai in mu ɗin mutanen kirki ne. Saboda ai mun ji sharaɗin addu'a ko? Thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila sama ya rab ya rab. Me Allah ya ce? Amma Allah ya ce wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghuzziya bil haram. Sai ce me? Fa anna yustajabu la. Kai yanzu so kake amsa maka addu'a, kai ba na kirki ba, sai ka zama na kirki. Mutum ɗaya na kirki a cikin mun yayi addu'a sai Allah ya amsa. Muna buƙatar mu gyara halayenmu ne, muna buƙatar mu koma tafarki na manzon Allah wajen gyara al'umma sallallahu alaihi wasallama, da ya ce an aiko shi da makarimul akhlaq, shine gyara ɗabi'u. Gyara ɗabi'u inji Ibn Abdul Barr ya ce yadkhulu fi hadha al-ma'na as-salah wal khair kullu, da ya ce inna ma bu'istu li utammima makarima ko salih al-akhlaq. Allah ya aiko ne kadai inji Annabi sallallahu alaihi wasallama dan in gyara kyawawan ɗabi'u. Innama kadai abin da ya aiko ni. Sai ya ce wannan magana addini duk ya shiga ciki. Ashe tauhidi ma yana cikin mai makarimul akhlaq, ashe ibada tana cikin mai makarimul akhlaq, ashe kyautatawa duk wani hali na gari ya shiga. Shine yake cewa yadkhulu fi hadha al-ma'na as-salahu wal khairu kullu. Ma'ana innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, duk wani alheri ya shiga cikin wannan. Wad-din wal fadl wal muru'a, addini ya shiga cikin makarimul akhlaq. Al-muru'a kyakkyawan hali, mutunci di ya shiga cikin mai makarimul akhlaq. Yace wal ihsan wal adl, da ihsani da kyautatawa da adalci duk ya shiga innama bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Dole sai mun gyara halayenmu in muna so Allah ya gyara mana. Kuma wannan ka'ida ce rabbaniya qur'aniyya, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai gyara mana ba sai mun gyara, sharadi ne. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah ya ce baya canja ni'ima in yi wa mutane, yana dawon musu da ni'ima da sharadi in sun kiyaye ni'imar. Shine ba su canja halayensu daga kirki zuwa rashin kirki ba. In suka yi haka sai ya ɗauke ni'imarsa. Lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wallahi wannan wahalhalu mu muka janyo, wallahi halayenmu ne suka lalace. Mu yi kuka tukuna akan laifuffukan mu gyara, sannan kuma mu yi kuka akan abin da shugabanninmu suke mana zalunci. Mu gyara halayenmu, mu ji tsoron Allah, mu ba hanya ta daidai sai Allah ya gyara mana. Muna neman afuwar Ubangiji bisa halayenmu marasa kyau, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya mana afuwa kan kurakuranmu. Halaye da muke ciki na kunciya, Ubangiji ka yafe mana ya Allah, ka yaye mana wannan damuwa, ka musanya mana wannan hali da wanda yake mafi kyau ya Ubangiji. Tabbas ana cikin damuwa. Idan kai kana da hali zaka iya samun abin da zaka biya buƙata, nawa suke da wannan halin? Kaɗan ne a yau. Muna buƙatar addu'a, muna buƙatar mu koma tsakaninmu da Allah mu gyara, mu yi kuka akan kurakuranmu. Kowa daga cikinmu Karka ce su wane ne, kai ma da kai a ciki, kai ma ka duba halinka mana. Mu gyara baki ɗayan mu, sai Allah ya gyara mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.